Littafi Masifaffiyar Ƙauna, kashi na ɗaya da biyu, wato 12. Baki ga komai ba tukunna, ki yi addu'a kar wani abu ya samu yaron nan, don wallahi ni ma sai na miki nawa. Ya kalli maman su ya ce, kuma ko kobo na kar ki ɗauka ki ce za ki saya mata magani, na gaya miki. Cikin kashi na 11 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 12 wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. Har ila yau ɗan Hamza ne dai naku mai nishaɗantar da ku. Ya fice daga ɗakin fu cikin fushi, bodyguard na biye da shi. Da sauri sauran sisters ɗinta suka zo kanta. Taye ta ce, haba Dami, me yasa zaki yi abu haka? Baki da imani ne? Ƙaramin yaron nan ne fa, me ya miki da zaki watsa masa miya mai zafi a fiska? Ga yaji ga zafi, idan ya makance fa me zaki ce wa Allah? Da Tobi kuke wannan gaban naku, ya kamata a ce kin yi da Tobi, ba wai da wannan yaro da aka kawo, sabon yaro ne mai mishi aiki ba. Bai kamata a ce kin yi haka ba. Yaushe zo gidan nan duka duka? Idan ɗanki aka yi wa haka zaki ji daɗi? Cikin kuka sosai mom ta dube jikinta ta ce, Dami bata ji ba, baki ji yar nan, baki ji yar nan. Na rasa yadda zan yi da ita a rayuwa. Menene matsalan ki da Tobi? Menene ya kai ki dukan duk waɗannan abubuwa? Ke da yanzu ya kamata ki yi tunanin aure, kishi kike da ƙaninki ne da ba a gidan nan ma za ki zauna ba, dole ki tafi gidan mijinki. Da miji bi yadda jikinki yayi shaidan bulala, akan me zaki dubi zaki ja Tobi ya kashe min ke a banza a wofi? Zaki haɗa ƙarfinki da namiji ne? Ko kina tunani dan kin girme shi ƙarfin ku zai zo ɗaya ne? Ke fa mace ce, barin ma wannan da kike ganin shi kamar wani basamode, ki dubi yadda jikin shi ya ɗaɗɗaure. Kallon su ta kawai ta yi cike da takaici, tana share hawaye ta ce, ku kai ta ciki ku gasa mata jiki da ruwan zafi. Let me call my doctor. Tunda ubanku ya ce ba da kuɗin shi ba, ina gade ba sai an kira family doctor ba. Shikenan, dukan mu dai kawai mu yi abin da ya kamata. Dukansu suka haura sama. Tagumi ta buga tana kallon yadda miyan nan duka da abincin ya watse a falo, ta ce, yanzu abincin da Tobi bai ci ba fa kenan. Kai Allah, Allah ka dube ni da yaran nan. Wannan irin jarabta akan yara guda biyu kake ta jarabta ta, goshi da ƙeya. Tobi da Dami ba su haɗuwa. Kai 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 kai. Bodyguard ta kwala wa kira akan su zo su gyara wurin, inda ta wuce sama tana kiran doctor a waya. Wannan kenan Masifaffiyar Ƙauna, Maman Shukur marubuciya. To wannan kenan, a gurguje dai mu wuce nan babin ɗin. A ɗaya gefen kuwa wanka ya canza kaya da sauri sauri ya fito daga cikin ɗaki. Tun daga sama yake kallon ta, ganin yadda rigan jikinta ya ɓaci da miyan nan. Tana nan a zaune inda ya barta, ta buɗe idanuwanta wadda a yanzu sun daina mata zafi, sai dai yana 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 kamar ciwo ne ke damun su, waɗanda suka sa idanun suka mata wani iri. Tun da ta ji tafiyar shi ta ɗago kanta ta kalli setin da take jin tafiya. Kan kujeran da take zaune ya samu gu ya zauna, a hankali ya ce, you are hungry, right? You haven't eaten. In kasa amsa mishi ta yi ta saukar da kanta ƙasa a hankali. Haɗaɗɗen ƙamshin da yake na ratsa hancin shi. Ƙararrawan da ya ji an danna ne ya sa ya kalli ƙofar ɗin ya ba da izinin shigowa. Wasu bodyguard ne suka shigo da kulolin abinci da plate haɗaɗɗu haɗaɗɗun gaske da aka kawo daga wajen. Ajiye abincin suka yi a gaban su, wadda ya sa suka zuba mai, sannan suka zuba ma yaron nan. Ya karɓi nata ya ɗora mata a hannu ya ce, eat, sannan ya ba su izini su tafi. Lafiyayyen farin shinkafa ne da miya wadda ya ji namomi zako-zako, inda ta ɗauka tana kaiwa baki ta haɗiye, sai kuma ta ɗauka ta hau buɗe baki tana hura iska tare da ƙoƙarin danne yajin, but ta kasa. Yajin ɗin is something da ya yawa. Da sauri ya kalle ta, yadda take yi ne yasa ya ce, akwai barkono ko? Gyaɗa mai kai ta da sauri, idanuwanta na tara ruwa again saboda tsabagen yaji. Ruwa ya ɗauka ya buɗe ya bata, ta karɓa tare da kafawa a baki tana kwankwaɗa. Sakin baki yayi yana kallon ta, ganin tana neman shanye ruwa cikin gora ta kaɗan ta rage ta ajiye. Da cokalin ya ga tana tura miyan gefe guda kuwa, sannan ta fara cin abincin haka tana ji tana shan ruwa har ta ɗan ci da yawa, sannan ta ajiye shi. Kuma har lokacin yana ci abincin shi hankali kwance yana kallon ball. Abincin yana ci idan da sabo ya saba da cin yaji, don tun da aka haife shi a haka. Sai da ya ji an kira la'asar sannan ya kawo gilashin da ya Ya biɗa, ya kama hannunta ya bata, ya ce, "Saka mu gani." Sakawa ta yi a hankali ta kalle shi, ga mamakinta sai ta ga tana ganin shi, amma dai ba clear ba, ya fi babu dai da za ya fi babu da kuma ɗazu ba ta gani da ba ta gani ko kaɗan. Da sauri ya ce, "Can you see me?" Gyaɗa mai kai ta yi, ta ce, "Yes, but small small." Ajiyar zuciya ya yi wadda sai da ta ji har kanta. Ya zauna kusa da ita, looking so relief. A hankali ta ce, "Sir, I want to go to my room and shower, in cire kayan nan." Da sauri ya kwala wa guard kira na bakin ƙofa suka shigo, ya ce a kai yaron nan ɗakin shi. Tafiya da shi suka yi, bi su da kallo, sannan ya wuce ya je ya alwala, ya zo ya azahar da la'asar, ya koma ya kwanta sai bacci. Wanka ta yi tsaf, sannan ta dawo ɗaki ta kulle ƙofa ta yi sallah. Ta daɗe kan darduma tana addu'ar Allah ya tsare ta, ya kare ta, ya ba wa baba kuɗi ya zo ya cire ta. Ta gaji da gidan nan yau, yau ta ga azaba iya azaba. Ta gama sake addu'o'i ne ta tofa, sannan ta tashi ta buɗe ƙofar ta, ta koma ta kwanta, ta koma ta kwanta. Bata koma ɗakin ba, kuma bai aiko a kira ta ba, sai dai ya aiko da magungunanta da kuma biskit da chocolate da ya saya mata. Wannan kenan. Washe gari da misalin ƙarfe 6, wani bakin mutumin da yake sanye da farin zani kamar yadin likafani ya ɗora shi, ya maida shi kaman wando da riga, sai dai shoulder shi ɗaya a buɗe da aka yi wasu irin zane da farin fenti aka masa a jiki, wadda yake tahowa cikin fada. Yana tafiya yana buga wata sanda da take hannun shi na ƙarfe, kunnen shi sanye da wasu irin ɗan kunnaye, haka zalika hannayen shi da awarwaraye da wasu irin abubuwa da ni dai ban san menene ba, kafafuwan shi ma haka. Sannan sandan na ƙarfe ne yana riƙe da ita, ita ma tana ɗauke da wasu irin sarƙoƙi da wasu abubuwa, abin da yake ƙara idan yana tafiya kenan. Tun daga nesa duk bodyguard ɗin da suka gan shi da zai gan shi zubewa suke suna kwasan gaisuwa. Ya yi hanyar fada. Fadawa da suke tsare da gaban fada suka buɗe masa ƙofa ya shige ciki. Zama ya a tsakiyar fada aka fa a ƙasa, inda suka zube suna kwasan gaisuwa da harshen yaren su na Yoruba. Ya ce, "A kira mini Oba da kuma Otum yanzu nan." Da wani irin sauri fadawa suka ce an gama, suka fita, suka yi cikin gida, suka fita domin zuwan kiran waziri a gidan shi wadda bai da nisa sosai da nasu. Waziri ne ya fara isowa wurin ƙarfe wuraren 7. Sarki sai da ya dan tsaya ya wanka kafin ya zo, inda ya shigo falo inda waziri ke zaune kan kujera, shi kuma mutumin har lokacin yana ƙasa, bai zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da suke fadan ba. Mai martaba ya shigo ya ƙarisa kan kujera ya zauna. Otum na gaida shi, sannan waziri ya ba da izini bodyguard suka fita domin a rufe musu ƙofa, inda ya rage su kaɗai ne a falo. A nitse cike da girmamawa waziri ya kalli mutumin nan cikin yanayi na tashin hankali ya ce, "Ololuwa, Ololuwa chief, me ya kawo ka fada da sassafe haka? Ka mana aike mu zo mana lafiya." Ololuwa, wato bokan gidan sarauta kenan, chief ɗinsu kenan. Sai kuma ya rufe idanuwan shi, yayi wasu irin surkulle da ba su ji mai su yake faɗa ba, suna dai ganin bakin shi na motsi, inda ya buɗe idanun shi ya kalli Oba da Otum ya ce, "Ban son na tada wa jama'an fadan nan hankali ne, shi yasa kawai na zo, shi yasa da kai da mai martaba kaɗai na kira." Sannan ya ƙara yin shiru kafin ya shigo koro bayani. "Iya sani na, tun zamanin kakanni da suka wuce na wannan gidan sarautar, tun lokacin kakana na uku wadda ya taka matsayin chief bokan wannan masarauta, ya yi bayani duk buge-bugen wani boka mai ji da kanshi a Najeriya da kewaye baki ɗaya, boka mai amana ne wadda ya rayuwar shi ya gama yana kula da kakanninka. Ya nuna Oba, sannan ya ce, "Dukan kunnan kun san dai abubuwan da ke faruwa da abin da kakana na uku ya gani tun a zamanin. An nuna mai cewa duk randa wannan gidan sarauta ya ɗauki ya mace matsayin 'yar aiki a gidan nan, to wannan gidan sarautan akwai matsala. In har mace za ta saka ƙafarta ta shigo gidan nan da sunan aiki, to ƙaddaran gidan sarautan nan zai canza baki ɗaya. Tun a wannan zamanin kakana na uku ya yi bayani, a wannan lokacin ya sa aka daina ɗaukan masu aiki mata. Daga ranar da ya yi wannan bayani, daga ranar da ya yi wannan wahayi har zuwa rana irin ta yau da na san ko mace ɗaya babu a gidan nan da sunan mai aiki. Ba ku ɗauka Ba ku ɗaukan mata matsayin kuku ko kuma matsayin masu muku aiki kwata-kwata. A nitse Otun, wadda yake kallon shi looking so confused, ya ce, tun daga lokacin har aka naɗa abokina a matsayin sarki, har rana ita yau ba mu ɗauki mace matsayin 'yar aiki ba, tunda abu ne da muka gani tun iyayenmu ba su yi ba balle mu. Wannan ai doka ne na gidan sarautar nan da yake a shimfiɗe tun daga kan fadawa da bodyguard da masu aiki da masu shara da kuma komai da komai da security da masu wanke-wanke da komai da ka sani na wannan gidan maza ne suke yi, muke ɗauka. Hatta nani masu rainon yaranmu tun suna yara maza ne. Wannan haka ne ko maza ne za su yi komai akan wannan komai. Bokanmu, hatta bokanmu na gidan nan, babu wani abin da ba haka ba, babu komai maza ne ga baki ɗaya. To me yake shirin faruwa ne? Me ke shirin faruwa? Tsoro ne ya cika mana zukatanmu daga ni har sarki na. A taimaka a warware mana zaren wannan. Wasu maganganun boka ya faɗa, ya yi maganan da ba su gane ba me yake nufi, inda ya kamar wanda ya sallame sallah ya jiyo ya kalle su ya ce, jiya na ga wani matsala da daddare. Duk kallon shi suke inda ya shiru, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, na ga matsala cewa wani gagarumin abu yana dab da faruwa a wannan gida, a wannan masarautar, wanda zai canza ƙaddaran gidan nan baki ɗaya. Matsayin maƙiyanka da maƙiyan gidan sarautar nan za su maka dariya, za su maka dariya, za ka dawo abin magana a nan a gidan sarautar nan. Gidan sarautar nan zai shiga bakin koya, zai shiga bakin koya. Za ku bi Najeriya baki ɗaya. Babu abin da ban yi ba, an ƙi warware mini wannan matsalar. Na kasa gane takamaiman abin da zai faru. Kana ganin idanun Oba da Otum, kasan suna cikin damuwa, sun kasa magana. Hakan yasa ya ɗaga musu hannu ya ce, ku kwantar da hankalinku, matsalar ɗin yana da sauƙi. Sannan abin da nake so ku gane, ya cire wani sarƙa ɗaya daga wuyan shi, ya ciro wani abu da ‘'yan tsaki yar a tsakiyar ɗaki. Wasu maganganu ya yi na zancen banza tare da taɓa tsakiyar sarƙan ɗin, ya ce, nuna min ko me ke madubin tsafi. Gani suka yi tsakiyar wurin ɗin ya koma kamar madubi, sai dai tsakiyar ɗin ya yi baƙi ƙirin, ba sa iya ganin komai a ciki. Bokan nan ne ya kalle su ya ce, tun jiya abin da yake nuna min kenan. Wannan abun babba ne, babba ma babban gaske. Babu wanda ba zai girgiza ba, ko ma menene sai ya girgiza kowa. ‘Yan adawan masarautar nan na wasu gari ne da ba ku zaman lafiya da su za su muku dariya a kai. Tun haka ina so ku tabbatar da babu mace a cikin gidan nan, saboda in san ko saboda macen nan ne wahayin kakana na uku yake shirin tabbata. Da sauri Otun ya ce, har abada babu mace a gidan nan. Mata ba sa mana aiki a gidan nan sabida sun san ba za mu ba su ba, sun ma san ba a bayarwa. Duka factories ɗinmu, kamfaninmu, gonakinmu, gidan kaji, gidan kifi da duk wasu kasuwancin da muke da shi a Lagos kaf da kewayenta maza ne ma'aikatanmu, hatta lauyoyinmu maza ne, likitocinmu maza ne, masu mana wanki maza ne. Yanayin rayuwarmu babu mata a ciki banda yaran da muka haifa mata. To ta ina mata za su zo? Jinjina kai kawai Chief bokan nan ya yi cike da gamsuwa da bayanin Otun, ya ce, na yarda da kai. Dama na sake tambaya ne domin na sake tabbatarwa idan ma akwai sharaɗin biyu. Idan ma akwai, to sharaɗin biyu ne wadda kakana na uku ya faɗa a lokacin. A lokacin da aka kama mace, to ku kashe ta, ko kuma ya zamanto ba ta da rai baki ɗaya. Hakan zai sa ƙaddaran ya ƙi faruwa, don wacce ƙaddaran za ta faru ta sanadiyyarta idan ta mutu shikenan, ko kuma a kai ta nesa da masarautar nan ta yadda ba za ta iya dawowa gidan sarautar nan ba har abada. Yanzu ina so ku siyo baƙaƙen akuya guda bakwai, a yayyanka su, a tafasa naman a cinye ba tare da an soya ba. Zan je in ci gaba da duba yaya ake ciki. Ku bani nan da kwana 7 zan yi communicating da ghost of the night. Ya tashi ya fice ba tare da ya jira cewar su ba. Kallon shi Oba ya yi, haka ma Otun ɗin ma, inda yana tafiya ya ce, ta ya ma za mu ɗauki mace ‘yar aiki a matsayin ‘yar aiki bayan mun san ba mai faruwa ba ne ma har abada? So baya cikin layi, wannan baya cikin layi ko kaɗan. Ko ka hararo wani abin da nake tunani ne? Ɗan jim sarki ya sai kuma ya kalli Otun cike da shirin damuwa ba kaɗan kaɗan bai ce, abu ɗaya na hango, Oluwa Tobi.
Otum ya ce, "Oluwa Tobi kuma?" Gyaɗa masa kai yayi ya ce, "Tobi kaɗai ne kawai na san za a taɓa mini wadda zai canza ƙaddaran gidan nan. Jikina yana bani akwai masu son kawo ma ɗana hari, ana son kashe min shi saboda masarautar nan ya zamanto bai da magaji. Dama kwanan nan ina ta mafarkin shi, ko yau haka sai da na yi mafarkin shi. Bana ganin komai a mafarkin, sai dai na ga Tobi na da yana gefe. Tun da ya girma ban taɓa ganin, sai dai na gan shi yana kuka. Tun da na girma ban taɓa ganin shi yana kuka ba, amma a mafarkin ne yana kuka, yana ce min, 'Please Dad, please Dad.' Those are the only words da yake gaya min." Da sauri Otum ya sa salati a ruɗe ce, "To me yasa baka gaya wa Ololuwa ba wannan?" Kai shiru har ya tafi. Girgiza kai ya ce, "Ina so a fara nuna mini matsalar da ya tunkaro mu tukunna. In aka yi clearing nashi tukun sai ai haka." Ajiyar zuciya Otum ya ce, "To yanzu ya za mu yi?" Shiru shi ma sarki ya ce, "Tobi is very stubborn, baya son security, baya son bodyguard su bi shi ko ina. Gashi ya fita kallon ƙwallo da daddare har 12. Yaron nan da yake kaiwa daren nan da yake kaiwa da wannan yaron baya dawowa. In ta kiran shi yaƙi, wani zubin ma kashe wayan shi yake. But everything will change. Kamfanin shi ma da nake so ya fara zuwa yana aiki baya zuwa, ko ba zai ƙara fita ba har sai mun ji, ba zai ƙara fita ba har sai mun ji me ake ciki. Ina son mu san yadda za a yi. You should call the police department. Ina so a bani SS guda biyar na Tobi su dinga guiding ɗin shi har a nan cikin gida. I can't trust anyone da yaro na Autumn. Tobi is my whole entire life. That stubborn boy da kake gani haka, shi nake matuƙar so. Sannan maths ɗin da yake cewa yana da shi a Saudiya, he is going back next month, babu inda zai je." A hankali Otum ya ce, "A nan ne fa za ku hau sama kai da shi ku faɗo ƙasa da Tobi." Da sauri Oba ya ce, "I'm ready for that. I won't risk his life akan komai. Don haka idan ma ya ga dama ya yi fushi da ni for that month, za mu shirya wa haka. And one day zai buɗe bakin shi ya taking ɗina for protecting ɗin shi da nake yi, and I don't want anybody, har mutanen fada su ji maganan nan, bana so. Thank God baya cin abincin kowa banda na mahaifiyar shi. Da na ce shi ma a cikin abinci za a saka mishi haka. Just get the SS, talk to them, a faɗa musu muhimmancin aikin nan, pay them ko ma nawa suke da buƙata a biya su. Ina so su kula min da ɗana." Gyaɗa masa kai kawai yayi inda ya ce, "An gama, sarki na." A hankali ya ce, "Tashi ka tafi, ka taho da su ku same ni a nan cikin fada na." Tashi yayi kawai ya ɗauka ya ce, "Na barka." Ya duka ya ce, "Na barka lafiya." Ya wuce ya fice daga fada ɗin. Shi kuma Otun ya biya damu. Kasa haƙura ya tashi ya shige cikin gida har flat ɗin Tobi. A hankali ya taka yana ƙara ƙarewa ɗakin kallo har zuwa bedroom ɗin shi. Ya buɗe ya shiga. Ganin ɗakin ya so messy, ga gadon shi so dirty ba a gyara ba. Ya tsaya ya bi ɗakin da kallo daidai lokacin da Tobi ya buɗe ƙofa ya fito yana ɗaure da tawul a waist ɗin shi da ƙarami a kan shi, yana tsane ruwan da yake kitson kanshi, sai wani irin mayan ƙamshi da yake yi na sabulun wanka. Ganin baban shi a gefen gadon shi ne ya zauna ya sa ya tsaya looking at his father surprisingly. Sai kuma ya ce, "Hi Dad, me ya kawo ka zuwa ɗakina da wannan safiya, Dad?" Hararen shi ya ce, "Ka je ka ɗauko kayanka da sauran abubuwa ka zo nan." Yanda ya magana ne yasa ya je ya ɗauko duk da man da yake shafa da duk abubuwa. Dad ya karɓi man daga hannun shi, ya kai hannu ya ciro tawul ɗin da ke kan shi, ya gama komai yana kamata. Ya kalle shi ya ce, "Kitson da ke kanka ya tsufa, ya kamata ka je a maka sabo." Ya yi murmushi ya kai hannun shi da ya ɗan ja kitson ɗin ya sauko ta gefen wajen idanun shi, ya kalla ya ce, "Sai boy ya warke za mu je tare mu yi." Murmushi baban shin kawai ya yi daidai lokacin da ya gama share mai jiki, ya buɗe man da yake shafa mai ya ce, "Ka san menene na zo in faɗa maka? And I don't want you ka yi jayayya da abin da zan faɗa maka once. To be quietly listen to your father, okay?" Turo baki ya ce, "Ai na san just like that ba za ka zo ɗakina da sassafiya haka ba kawai, Dad, kai da baka son a riƙa tashi na da wuri." Kafan shi ya kama ya ɗora a kan cinyan shi yana shafa masa mai, sannan ya ce, "Kaga, an jima kaɗan za a kawo maka security guard, ba ma na nan masarautar ba ne, daga police department za a kawo su. They will protect you 24/7."
Duk wanda zai shigo gidan nan ko ya zo side ɗinka sai sun duba shi. Duk inda za ka je suna tare da kai, har zuwa kamfani suna tare da kai. They will be your shadow daga yau, ka ji ko ɗana? Tun da ya fara magana ya ɗaure fuska yake kallon shi, ran shi yayi mugun ɓaci. Fuskan shi Dad ya shafa masa mai ya ce, "I'm sorry, okay? Thank God baka da any friends. Ba za ka fita ba from now har zuwa 7 days. Idan you want company, ni da kaina zan sa a ɗauko maka bestinka Ayoka ta zo ku sha hiranku ta tafi daga baya." Da sauri ya ce, "Ni ban ce maka ina son ganin wata Ayoka ba. Wai ma me yasa za a yi min haka? Me yasa zan daina fita? Nobody should visit me, da kuma securities ko polisawa da zaka zuba mini a gaban flat. Menene duk dalilin da zai sa a yi haka?" A hankali cike da lallashi sarki ya ce, "Zan faɗa maka duk abin da ya sa na yi haka idan lokaci ya yi, amma yanzu ka yi haƙuri ka bi wannan abin, ka ji Tobi?" Kallon baban shi trying to understand something a fiskan nashi ya ce, "Dad, you know I hate all this over da duk abubuwan nan da ake yi. I hate it, Dad. I just want to be free. Shi yasa ba na son zama a gidan nan. Ina buƙata in tafi can wurin team ɗina na yi rayuwa na ne kaɗai, su ɗauke ni a yadda nake ba tare da wani damuwa ba. Ina nan, Dad. I'm strong. Look at me. You think har yanzu I'm not a man da zan iya kula da kaina ne, Dad?" Da sauri baban ya ce, "Ban ce haka ba." Da sauri ya ce, "To Dad, that is why. What do you mean now da kake ɗauko min wasu polisawa su yi guiding ɗina sai ka ce ƙaramin yaro? Dad, you always make me feel less of a man and affecting me. Kullum gani na nake kamar ƙaramin yaro, saboda hakan kuke kirana, alhali I'm not one. My mate da suke nan a dama da dama suna nan suna rayuwarsu, akwai masu ‘ya'ya, akwai masu ‘ya'ya nawa, amma gashi nan ni ake ɗauko wa wasu maza da maybe ma na fi su ƙarfi wai su tsare ni." Ya yi magana cikin muryar da yake nuna fushi, don har ƙarshen zuciyar shi yake bayanin nan. Sometimes yana jin da ma bai fito a gidan sarauta ba, baya son irin wannan rayuwar da ake ɗora shi a kai ɗin. Ba a bari ya yi wani abubuwa, da zaran ya yi abin da ba haka ba, ba za su bari ya fara buga bol ɗin shi ba. Cike da lallashi ya ce, "Duka duka nawa suke su ‘yan arewaci da ka gansu nan? Aure suke yi da wuri da har kake magana mutanen arewaci kaman ka akwai masu ‘ya'ya, akwai masu waye. Mutanen arewaci haka suke, suna aure da wuri, mazajensu da matayensu al'adansu ne. Kai kuma duka duka nawa kake? Yaushe ka fara girma? Shekarunka 30. I got married at the age of 40, so please allow me to take care of you. Na zo in faɗa maka da kaina ne saboda kar ka gansu ka ji haushi, kuma kar kuma ka ya zo za ka fita su hana ka. Just stay here. Idan kana so na kira maka Ayoka, zan kira." Da fushi ya tashi ya ce, "Ni kar ka kira mini kowa." Tum ya yi magana inda ya wurin kayan shi, ƙofa ya buga. Baban shi yana bin shi da kallo, ya girgiza kai kawai saboda ya san halin ɗan nashi, inda ya ɗauko komai da komai. Uban shi yana matuƙar son shi matuƙa da komai. Ya fice ya tura cleaners su gyara ɗakin, don ya san saboda rashin yaron shi nan ne na matsalan da ya samu ɗakin ke da datti. Sai da ya sallah sannan ya fito flat ɗin su ya je domin su yi breakfast. Dukansu suna nan a zaune a dining table ɗin nan suna jiran shi, inda ya zo ya ja kujera ya zauna ya ce, "Good morning, Mom." "Morning, son." Ta yi magana tana ba shi plate, ya karɓa ya ajiye. San Damina nan a gefe. Kamar daga sama ya ji Dami ta dafa kafaɗan shi, nan ma a tsorace ta dafa shi. Ya juyo da kanshi ya kalle ta, ba alamun wasa a fuskan shi. Murya can ƙasa ta ce, "I'm sorry about what I did yesterday." Ya ɗauke kai ya ce, "Ni zaki ce wa sorry o wadda kika yi maida makaho?" Sake danne zuciyanta kawai ta yi saboda ta yi wa su Mom alkawari za ta yi making na face da shi tare da cewa za ta ba shi haƙuri. Zan je na ba ma wadda na yi ma haƙuri, in mun gama za ka raka ne mu je tare saboda ka gane wa idonka. Go alone. Ya yi magana ba tare da ya kalle su ba. Sarki ya ce, "Me yasa kai baka jin magana ne? Baka son zaman lafiya? Ya yar uwarka tana so ka raka ta ka ce ba za ka je ba? Ba na son haka, ka raka ta." Sai dai Sai da ɗan yi jim sannan ya ce, "Ok, ba damuwa." Ya ci gaba da cin abinci har suka gama. Su taya mana murmushi. Sai da suka gama breakfast tas sannan Dad ya kalle shi, ganin tana jiran shi ne ya ce, "Kai take jira, ka tashi ku je, bodyguard su raka ku." Tsayuwa suka yi a gaban falo, ya ce, "Ku raka su ɓangaren yan aiki." Sannan ya tashi, ita ma Dami ta tashi tare da karɓan wani babban teddy mai matuƙar kyau fari da taya ta bata. Karɓa ta yi ta rungume, tana tafiya tana biye da shi a baya. Shirt ɗin kayanta da ta saka ne a haka suka wuce suka tafi ba tare da ta sa brassiere ba, kanta a sanye da wannan kitso da ta yi. Tana da kyau sosai, duk suna da kyau, chocolate color ne kalan su, sai dai kalan dai matan shine Tobi ne kawai ya kasance baki, asalin baki. Tana kwance kan gadonta, ta yi rubda ciki, tana ta wuntsule kafanta, tana shan sweet ɗin da ya bata mai matuƙar kyau. Tana sanye da wando mai ruwan toka, sai baƙin t-shirt ɗinta da ya mata mugun kyau, domin kaya masu duhu ne suke ƙara sa ta ta yi kyau. Idanuwanta sanye da glass wadda yake sa ta ƙara gani, duk da dai ba sosai ba. Yau idanunta da sauƙi, is better akan jiya, domin ko kaɗan ba ta yi wasa da magungunanta ba, na sha tana sha, na sawa tana sawa. Ta ci abinci a ɗaki ake kawo mata, ɗakin ta kalkal babu datti. Inda ta gama tana shan sweet mai tsinken nan da ya siyo mata, murmushi kawai inda ta gama komai nata, inda tana kallon tsinken ɗin ba kaɗan ba cike da jin daɗi. Inda suka shigo ɗakin ɗin wadda ta ga ya ɗan yi duhu ne da ke hasken ta waje shi ya hasko wurin ɗin kuwa. Ya sha kayan shi, dogo riga da wando. Wayo Allah, navy blue ne da kuma light blue rigan ɗin. Kana hango gashin ƙirjin shi a kwance, kafan shi sanye da farin takalmi na maza. Sai kuma gefen shi yayar shi ce Dami wacce ta watsa mata miya jiya, riƙe da wata katuwar teddy suna kallon ta, sai bodyguard da suke baya, inda cikin sakonnin da ba su wuce 2 zuwa 3 ba ta musu kallo. Zabura ta yi da sauri ta sauko daga gado ta durƙusa, har ya lokacin sweet na bakinta, tsinken na waje. Za ta buɗe baki ta gaida su ta ji sweet na bakinta, da sauri ta cire shi. "Good morning, sir." "Good morning, ma." Shigowa ɗakin Dami ta yi, ta miƙa mata teddy da hannu biyu, sannan a hankali ta ce mata, "I'm sorry." Kasa faɗin komai Dami ta yi, ita dai kanta na ƙasa, bata san ana bata komai ba. Murya can ƙasa Dami ta ce, "Take." Ɗago kai ta yi ta kalli Dami, ganin teddyn nan take bata mai kyau yasa a tsorace ta ɗan girgiza mata kai, ta kasa magana tsabagen yadda take shakkanta. Ta fara wasa da yatsunta cike da tsoro. Juyawa Dami ta yi ta kalli Tobi irin ka gani bata amsa ba ko dan gyaran murya kawai ya wadda ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi a hankali, ya gyaɗa mata kai alamun ta karɓa. Ta sa hannu ta karɓa a hankali ta ce, "Thank you," inda Dami ta ce, "You are welcome." Ta juya ta fice ta barta a wajen tana durƙushe. Jin shiru ne ya sa ta ɗago kanta, tana ɗago kai suka haɗa ido da shi, yana nan a bakin ƙofa ya rungume hannun shi yana kallon ta. Ta sauke kanta ƙasa ta ma kamar daga sama yake cewa, "Ki ci gaba da shan sweet ɗinki, ki enjoying, yau ma babu aiki a kwanakin nan, sai dai mun ga yadda zai kasance." Bata san me yasa ba, kawai sai ta samu kanta da sakar masa murmushi wanda ya sa dimple ɗinta suka lotsa, duk da bata ɗago ba, amma dai ya gansu. Ajiyar zuciya ya sauke, ya juya zai tafi, sai kuma ya juyo ya ce, "Have you taken your drugs?" Ta gyaɗa masa kai a hankali, haka yasa ya juya zai tafi. Ya sake juyowa ya kalli yaron nan wanda yake ji yana mugun tausayin shi da son shi, sai kuma kawai ya wuce ya tafi. ‘Yan aiki na ta mamaki domin bai taɓa shiga ɓangaren ‘yan aiki ba. Tun kafin ya kai ɓangaren shi ya hango baban shi da Otum da wasu sun ci baƙaƙen suit da glass baƙaƙe a gaban ɓangaren shi suna magana. Yana ƙarisowa wurin fuska a ɗaure, dukkansu suka yi shuru suna ganin shi, duk suka yi shiru, inda a mugun tsorace babu wanda ya tanka, ya wuce cikin fushi ya shige ciki. Abinci baban nashi ya bi ya wuce ciki, baban shi ya bi shi da kallo. Otum ya kalli sarki ya ce, "This boy, this boy will be so stubborn. Na ce na sa Ayoka bestin shi ta zo, ya ki kula ni." Ya yi dariya da zai nuna farin ciki a kan fuskan shi. Ita ma damuna take za ta dawo, na ce mata ta zauna tukunna. Murmushi kawai Oba ya ci gaba da cewa dama security guard ɗin nan ne yana musu bayani ta yadda za su zauna su kula da komai da abin da za su yi. Fushi sosai Tobi ya ɗauka, domin sai da maman shi ta sa baki ta bashi haƙuri ya zauna kamar yadda baban shi ya umarce shi.
Ya haƙura da yanayin rayuwar nan da yadda ta zo masa, tunda ba shi da aboki, kuma an hana shi fita, an hana shi shaƙatawa, amma duk wani abin da yake so baban shi ya sa an tara mishi komai ana yi. Wajen kallo ma an gyara mishi na gidan, baban shi ya sa an kawo masa sababbin kaya da duk wasu abubuwa na buƙatar rayuwa. Ba wadda ake bari ya shiga ɓangaren shi bare har a kai ga haka. He become so fond of a boy. Duk da baya wani hira da shi, but yaron yana ɗauke mishi kewa. Kamfanin ma baya wani waye, idan yana yan ciye-ciyen biskit da sweet ɗin nan, abin mamaki yake bashi. Yaron nan baya gajiya kwata-kwata da zaƙi ne. Za ta iya shan chocolate sama da 10 a gaban shi, ta ci biskit. Ta ma fi son chocolate fiye da haka, ta ma fi son waɗannan abubuwa fiye da abinci. Shi yasa ya dinga mamaki, a gidansu ba ta ci ne, bai san ba ta samun irinsu a gida ba ne kawai. Duka duka dai cikin kwana 4 idanuwa sun washe, ta soma gani sosai. Haka yasa ta ji mugun daɗi. Shi ɗin ma haka. A waya ya kira doctor don ba za a bari ya fita ba, har gida zo duba ta, yace good, but ya ci gaba da using na magunguna har su ƙare. Mu je zuwa kashi na gaba, a tare suke.